Yasa galibi yanzu abubuwan mu suke lalacewa, muna girmama riga ne ba muna girmama dan adam ba. Ko ilimi sai ka iske yanzu galibi da fata ma yanzu ita ma yanzu sai ka iske in an ce ma baturi ne ko balarabe zai yi darasi, kowa sai ya zo ya saurara. Ƙarshen ta tana yawa balaraben da ma ba mai ilimi ba ne, bai da ilimi sosai, ko baturi akwai bakin da ya fi shi ilimi. Baƙaƙe yanzu suna zuwa a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa su ba da karatu, can ana girmama su, an san kima ilimin, amma nan kuma sai a ɗauke su ba ko ba saboda ana ganin wai baki bai sai yi kaza ba. Ai shi ilimi bai da baki ko ja. Haka riga ba ita ce ke karatu ba. Dan kasa kaya masu tsada an kafa ma kyamara kana hayaniya, ai hayaniya ta kakai. Billahi la ilaha illa ku damu da riguna, wallahi ku tsaya ku yi karatu. Mu dai muna gaya muku gaskiya. Allahumma amin. To zu الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa, barkamu da dawowa karatu. Yanzu za mu tashi insha Allah ta'ala a muƙama ta 50 kenan. Za mu ɗan taɓa wani abu daga cikinta sai mu dakatar da karatu sai sati mai zuwa insha Allah ta'ala, sai a zo sai a ƙarasa abin da ya saura. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. To, al-maqama al-khamsun, maqama ta 50 cicip, al-basriyatu, wadda ake dangantawa zuwa ga garin Basra a ƙasar Iraki. Can ne malaman nahau na harko, madrasa ta nahau ta harko ta duniya take ko? Sai Kufa madrasa ta biyu, al-madarisun nahwiyya, madrasatu Basra, madrasatu Kufa, madrasatu Baghdad, al-madrasa al-andalusiyya, thumma al-majami' al-fiqhiyya al-asriyya. In kana son ka karanta madrasoshi na abin nan, ko madarisu tafsir qadiman wa hadithan, ko madarisul hadith qadiman wa hadithan, ko al-madarisul fiqhiyya qadiman wa hadithan. To haka al-harithu Ibn Hammam, manomi dan mai himma, ya yi riwaya. Qala, ya ce ush'irtu, an sanya ni ji. An gane ko? Asalin fi'ilin thulathi sha'ara yash'uru, to yanci ash'arahu, an sanya shi yana ji ko an sanar da shi, fi ba'd al-ayyam, a cikin sashen kwanaki, hamman, wato damuwa kenan. Hamma ya hummu ko, duk da yake kalima ta hamma wani lokaci tana nufin wato azaba. Hammati shamsu as-salja, rana ta narkar da kankara. Alramma. To hamman, wani wata damuwa an ka jiyar da shi. Barraha bi isti'aruhu, barraha ya tsananta, bi gare ni, isti'aruhu, wato kana iya cewa ƙonuwar shi, domin sa'ara shine ƙonuwa, hasawa. Wa idal jahimu su'irat. An gane ko? Kullama khabat zidnahum sa'ira. To walaha alayya, ya bayyana gare ni ko a kaina, shi'aruhu, wato alama shi kenan. Shi'ar tana iya ɗaukan mayafi Kuma shi'ar tana iya ɗaukar alama, ko? Yawwa. Sannan kuma shi'ar yana iya ɗaukar thawbun yalil jasad, suturar da ke tare da jiki. Dithar, suturar da ake lulluɓa da ita. Shi'ar kuma wadda ke ciki, domin li'anna lil jismu yash'uru biha. An gane ko? Wa kuntu, na kasance, sami'tu, na ji an ci, anna ghishiyana majalisi dhikri, ruhoma, in ji malaman zauri, ruhoma ma'ana zowa a majalis, jam'i ne na majlis, zoma wuraren zikiri, ambato, yasru ko ghawashiyal fikri, yasru yana yayewa. Akwai sara yasru a saruwa, saruwa ya zan shugaba. Akwai kuma sara yasru, akwai sara yasri yayi tafiyar dare, akwai kuma sara yasru yayewa, yana yaye ghawashiyal fikri, jam'i ne na ghashiya, sai a ce ghawashiya, abubuwan nan da suka rufo ma tunani. An gane ko? Abinda ke ruhe tunani, abinda ke bata maka tunani, in ka zo wurin ambato sai ka samu wato abin nan. Sai dai a nan intabe, fikr fi'ilin shi sulasi, fakara yafkiru shine sulafin shi, ba wancan na fakkara yufakkiru tafkiran ba. An gane ko? Kenan fakkara yadullu ala at-takfir ko abin nan ash-shidda. To nan cewa zikiri ba irin nan lokaci yake zance ba, wannan yana nuna cewa yin zikiri ba kamar yadda waɗansu ke nufi a zo a yi azkar waɗanda babu su. Zikiri yanqasimu ila qismaini: adh-dhikru al-mutlaq da adh-dhikru al-muqayyad. Akwai zikiri mutlaq wanda sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta faɗi lokacin da za a yi shi da adadin da za a yi da yadda za a yi shi. Wannan muqayyad ne bi kayfiyatihi wa sifatihi wa adadihi. Akwai adh-dhikru al-mutlaq wanda an baka dama istighfari in kana so kai dubu ma, ko baka nan ba ne, ko akan hanya ko a cikin tasi sai ka rinka yin azka. Abinda ke cuta muna, kana zaune baka aikin komi kuma baka karanta Qur'ani baka zikiri, kaga sai shedan ya same ka. An gane ko? To sai an bambanta, sai ka ɗauki al-afkar na Imam an-Nawawi da al-Kalimut Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Hisnul Muslim da littafan da dai aka yi na al-afkar, kowanne ka san hukuncin su da yadda ake yin su, kaka ce kai ta hayaniya. Kuma nan da an ka ce majalisar zikiri ba yana nuna cewa mutane su yi ta yin zikiri ba, wannan babu shi a sunna. Suna kafa hujja da majtama a qaumin fi baitin min buyutillah, ko ba ka nan ba ne? Sun ka ce to aina ana nufin mutane su taru. A shi karatun alqur'ani kuna iya ku taru ku yi musaffa, wanda ke cewa musaffa, ko wannan ya karanta wannan ya ɗauka. Amma waɗancan azkarikin waɗanda ba su da dalili, mu dai ba mu ga dalilin su ba, kuma ba za mu iya hana wanda ya ce dole sai yayi sai yayi ba, ko ba ka nan ba ne? Eh, ya ce to falam ara, ban gani ba, ba a cewa falam ara. An gane ko? Amma an ce wasu larabawa su kawai ko da sun kawo lam suna kawo alif, amma dai lugha ce wadda take qalila jiddan. Falam ara, ban gani ba, li itfa'i ma bi, in kashi abinda yake tare da ni, min aljamrati, na wuta, hasuwa kenan, zafi, jamra, ko ba karan ba ne, kyankyashe ko garoshi. An gane ko? Larabawa suna cewa jamara yajmuru, Alaramma, babi ne na fa'ala yaf'ulu. Yawwa, to yana nufin abubuwa da dama. Ana nufin a'tahu aljamra, ya an ce jamarahu yajmuruhu, ya bashi garushi. An gane ko? Yawwa. Ko kuma jamaran nasu, ko abin nan ab'adaha, ya nisantar mishi da wuta, jamarahu kenan. Ko jamaran nasu, mutane sun taru, ko ba ka nan ba ne? Eh, ko jamaral farasu, an gane ko? Ana nufin doki ya tuma. To almuhimmu dai bai ga abin da zai kashe mishi wutar da ta haso cikin zuciyarsa ba ta tunani, illa qasdal jami'i, sai ya nufaci masallaci. Galibi yanzu in ka te Libya da wuya ka ji an ce almasjid, sai a ce aljami'. Su sun yi amfani da kalmatul jami'. An gane ko? Almasjidul jami' ne, an shafe sifa din mausufu kenan. Qasada, ana cewa qasada yaqsudu, kuma ana cewa qasada yaqsidu. Babu kataba da babu jalasa. Daga nan an ka samu al-maqasidu shar'iyya. Ka karanta littafan da an kai cikin al-maqasidu shar'iyya suna da yawa.
Ba na ce duk abin da ka gani cike ka yarda da shi ba, ishara ce kawai ni maka. Yace to qasdal jami', in kusanci masallaci, bil Basra, a garin Basra. Wa kana idzaka, wannan gari, wannan masallacin ya kasance, idzaka, a wannan lokaci, ma'ahulal masanidi, ma'ana ma'ahul yana cike da masanid, manya-manyan malamai. Asalin ma'ahul daga ahala ya ahulu ko kuma ahala ya ahilu. Alramma, in an ce ahala ya ahulu ko ya ahilu, na farko ana nufin anisa, ya samu ɗiba kewa, daga nan an ka samu al'ahalu. Kuma in an ce ahala, an gane ko, almakana ya ahuluhu ko ya ahiluhu, ay amarahu, ma'ana wuri ne wanda yake malamai suna raya shi. Na an ce mahalla ma'ahulatun bisukkan, ma'ana mutane suna zaune a cikinta. Almasanid nan abin da ake dogara ne gare shi, daga sanada yasnudu ko, amma suna cewa yasnidu, an gane ko, ya danganta. To kama ana nufin abin da ake dogaro zuwa gare shi, domin su malamai ana dogaro gare su wajen mi, wajen fatawa da sanin hanyar da ta dace a bi. Duk al'ummar da ba ta biyayya ga malamai, wannan makam ne al'umma ce, kuma ba yadda za a yi ta yi nasara, domin sai da ilimi ake samun fita, kuma ilimi na addini. Su shi ilimi na duniya zai biyo bayan ilimin addini. Shawarwarin da masu ilimin duniya za su bayar game da abin da su malamai ba ɓangaren su ba ne, muna ganewa, su kuma malamai sai su fitar da fatawa. Ban san ko mun fahimta ba. Kuma in abu ya shafi ilimi na duniya, to kai da baka san shi ba, a matsayinka na malami kakka ba da fatawa sai mailimta sun yi bincike amintattu, an gane yadda yake, sannan a fitar da ni, fitar da fatawa. القضايا المعاصرة ga sunan suna da yawa, قضايا المعاصرة في الطب، قضايا المعاصرة في كذا, sai an tambayi ahlul khibrati wal ikhtisas. Mu yi hattara. Yace mashfuhal mawaridi, an gane ko, ya an ce mashfuhal mawaridi ana nufin mutane masu yawa sun zo wurin, ma'ana mai jama'a mai yawa. Almawarid kamar jam'i ne na maurid, maurid kuma shine wurin mashaya, wurin da ake sha. Ana nufin dai mutane sun zo ko da ba su sha ruwa ba, shine malaman zuri suke cewa matisga, wurin da an ka tisgoma. Mashfuh ismul maf'uluna daga shafaha, alramma, yashfahu, an gane ko, ana nufin alaha alaihi fi su'al, ya matsa mishi da tambaya. Aw shaghalahu anil amri, shafahahu kenan shaghalahu, ya shagaltar da shi, ko kuma shafaha yashfahu kenan wato yayi magana akan shi. Daga nan an ka samu ashifahu alramma, domin mashfuh ma'ana baki yana taba shi, tunda ruwa da lebo ake fara shan su. Ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa. Sannan sun ka ce wani lokaci ana cewa abin nan, akwai shafiha yashfahu, bi ma'ana kathura sa'iluhu, masu tambayar shi sun yi yawa. Ina fata an fahimce ni. Shafiha yashfahu, kathura talibuhu, masu tambayar shi sun yawa, daga shifahu ne dai, domin masu tambaya in sun kai yawa da mi za su magana? Da baki. Yace wayush tabako ko wayushtana ne? Wayushtana daga jana ya jini ne ko wayushtaba? Yushtana ana ɗebowa, daga jana ya jini ne, jana ya jini. Sai ka kiyaye, akwai kuma jaba, jaba ya jibu, sai a ce jaba watan. Akwai kuma jaba ya jibi jibayatan, na kawowa. Awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Kenan jaba ya jibu babi fa'ala yaf'ulu, jaba ya jibi shi ko babu fa'ala yaf'ilu. To ana tsinkowa min riyadihi, daga lambun shi, riyad, a zahirar kalami ko a zahir furen nan na magana. In an ce fure shine abin da yake burge dan adam, ko ba kan ba ne? Flower in ji masu karatun English, masu karatun Faransai sun ce fleur. A zahir kenan zahra Jam'in ta mi? Zahra. Jam'in ta zuhur, sai zan azahir jam'ul jam'i. To, wa yusma'u ko ana ji fi arja'ihi a sassan shi, shi wannan masallacin jam'i ne na raja. Raja alaran mai ra'un jimun alifu da ta yi sama, jam'in shi arja, wal malaku ala arja'iha, ai fi anha'ihi. Ana ji a sassan wannan masallaci sarirul aqlami, wato kukan nan na alƙaluma. Akwai malamai masu rubutu, tunda kun san can da galibi can da babu na'ura mai buga littafi, malamai zaune da suke suna rubutu. Shi yasa can ilimi yake saurin zama ga kawunan mutane, saboda rubutu suke yi. Sai muka biya mutum sai ya rubuta maka littafi ka je kai karatu. Yanzu ko ga littafan ana bugawa dubbai miliyoyi ma, amma mutane ba ruwansu da karatu, ko ba haka nan ba ne? Saboda sauƙi wani lokaci yana bata dan adam. Fi'ilin sarir, kamar yadda zo cikin hadisi na Isra'i da Mi'raji, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin sarir al-aqlam.
Na'am.
Sarra sai a ce yasurru, ko ba kadan ba ne? Eh, babi nasara kenan, sarra al-qalam, asalin shi sarara yasruru. Fantalaqtu, ya ce sai ni tafi, asalin fi'ilin shi talaqa yatluquni kenan, taharrara, sai an ka kara alif na wajen ka ce fantalaqtu, kamar dai na ma'ana na cire kaina daga dabaibiya, na fita kenan, ila ilaihi zuwa ga wannan masallaci, ma'ana sai fita zuwa ga wannan masallaci, ghaira wanin, ba mai jinkiri ba. Wanin ismul fa'il ne na wanayani, fa huwa wanin. Wala lawin, kuma ba mai karkata ba, lawa yalwi, ya karkata. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitab.
Na'am.
Wala lawin, ban karkata ba ko ban damu ba, ala sha'nin, ko akan wani sha'ani. Sha'ani shine asalin shi abin da yake damunka. Muna ganewa ko? Yawwa. Fi'ilin shi sha'ana yash'anu, an gane ko? Bi ma'ana tabi'a tariqahu, ya bi hanyarsa, an gane ko? Ko kuma abin nan, sha'ana yash'anu ay sara lahu sha'anu, irtafa'a qadruhu, mutun ya sai a ce sha'anin shi ya girma. To falamma wati'tu ko wata'a abin nan, wati'a yata'u, farkon a ce yata'u yawta'u ya kamata a ce, tunda ai harafin da ya zo bayan wawun bai da kasra, amma in ya zamanto cikin huruful isti'la ne ko huruful halqi, ana iya shine sai malaman sarfu sun ce ana shahi wawun ko da ba kasra bace in ya zamanto harful isti'la ne, da kuma ina ganin harful abin nan, harful huruful halq in ban manta ba. To lokacin da ya taki hasahu, ƙasan nan ta masallaci, an gane ko? Ana cewa hasa yahsi, ya ƙididdiga abu. Ai shi an ka ɗauko lissafi an ka ce mai al-ihsa, domin da suna lissafi ne da duwatsu. Ahsahu Allahu wa nasu. To hasa ake cewa yahsi, Alaramma ya kiyaye shi. Na'am. Sai ya ce mi wastashraftu, sannan nayyo kusa ko? Wastashraftu ya kamata ya zama to Alaramma, domin istashraftu kamar ka kama hanyar gabas, shi ko istashraftu nayyo kusa, aqsahu mafi nisan shi, kaga sun hi dacewa. Eh, ma'ana ni zo ƙarshen shi, domin aqsa daga qasa yaqsu ne idza ba'uda, an gane ko? Amma wasu larabawa a wani abin nan cikin wani wazani ana cewa qasiya yaqsa, an gane ko? Qasiya yaqsa ko qasa yaqsu dai bi ma'ana wato ba'uda kenan. Da ni kai ƙarshen masallacin, istashraftu ne zo ƙarshen sa. Asalin sharufa shine wato ɗaukaka, kamar ma'ana sharufa yashrufu fa huwa sharif, sai an ka zo kamar ya ɗaukaka har ya zo ƙarshen shi. Sai ce mi tara ali, sai ya bayyana gare ni. Kaga bai ce ra'aitu ba, shi ko tafa'ala ai yana nufin kamar an ga juna ne, falamma tara'atil fi'atani. Amma in ka diba cikin ma'anil abniya ana iya cewa tafa'ala ba yana nufin ɓangare biyu ba, yana nufin ɓangare guda.
Wato ba'ada fi sairi, ai ma'ana yayi nisa cikin tafiya. Shi sai ce mi shi yasa wanda kuce an ce tasa'ala kuskure ne, mutum yayi tambaya, sun ka ce a'a, tasa'ala yana inin ka tambaya, ba dole ba ne sai wani ya tambaye wani. Kadiba cikin tashihatun lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Sai ce mi zu atmarin, ma'abucin tsumma, atmar ko wato tsimr ne ko mufrad kin shi atmar, fi'ilin shi ana cewa tamara yatmuru. In an ce tamara yatmuru ana nufin satara. Sannan ana cewa abin nan tamira yatmaru, shi kuna ana nufin ya tuma, an gane ko? Sannan ana cewa tamara yatmiru, kenan shine na abin nan wasaba ila al-asfali, ya tuma yayi kasa, shine tamara yatmiru kenan, shine na tuma, tamara yatmiru, an gane ko? Ana nufin dai mu abucin tsumma, kamar yadda suke abin nan ya zo cikin hadisi na Abu Huraira wanda ma Imamu Muslim ya fitar da shi ko, da Imamu al-Hakim a cikin al-Mustadrak, da Imamu Tahawi a cikin Mushkilul Athar. Rubba ash'atha aghbara dhi timraini, ko ba ka dan ba ne? Yawwa, wanda tambu anhu a'yunun nas, in an ce tambu anhu a'yunun nas, idanun mutane suna kaucewa daga gare shi, ba ɗauke shi komai ba, ko ba ka dan ba ne? Law aqsama ala Allah la abarrahu. A cikin riwaya ta Anas dan Malik, ba wadda riwaya ta abin gaba ta Abu Huraira inda Tirmidhi, an gane ko? Kam min ash'atha aghbara, kaga wacce rubba ash'atha aghbara la yu'bahu lahu, ba a damu da shi ba. Law aqsama ala Allah la abarra. A gani galibi mu riga take damun mu. To da mutumin da ya sa sutura ta jika 2 amma da kuɗin shi na halat, da wanda ya sa sutura ta jika 500 amma da kuɗin haram, wanne ne yafi? Gani to shi yasa galibi yanzu mu nan wanda adar sutura mai kyau ya dame mu, da mota mai kyau da gida mai kyau, amma ba a tambaye shin nashi ne ko ba nashi ba ne. Ba mun ce duk mutumin da ya sa sutura mai kyau ba tashi bace. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Yasa galibi yanzu abubuwan mu suke lalacewa, muna girmama riga ne ba muna girmama dan adam ba. Ko ilimi sai ka iske yanzu galibi da fata ma yanzu ita ma yanzu sai ka iske an ce ma bature ne ko balarabe zai yi darasi, kowa sai ya zo ya saurara. Ƙarshen ta tana yawa balaraben da ma ba mai ilimi ba ne, bai da ilimi sosai, ko bature akwai bakin da ya fi shi ilimi. Baƙaƙe yanzu suna zuwa a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa su ba da karatu, can ana girmama su, an san kima ilimi, amma nan kuma sai a ɗauke su ba ko ba saboda ana ganin wai baki bai sai yi kaza ba. Ai shi ilimi bai da baki ko ja. Haka riga ba ita ce ke karatu ba. Dan kasa kaya masu tsada an kafa ma kyamara kana hayaniya, ai hayaniya ta kaka. Billahi la ilaha illa ku damu da riguna, wallahi ku tsaya ku yi karatu. Mu dai muna gaya muku gaskiya. Allahumma amin. To zu atmarin ay labisin athwabun khaliqa, ya sa sutura wadda take ta tsufa, baliya waɗanda sun rududduge inji malaman zauri, wato baliya yabla ko abin da ya tsufa ya lalace, an gane ko? Fa qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Tace mi fauka sakhratin aliya, yana saman dutsi wanda yake maɗaukaki. Asalin aliya aliwa ne, daga ala ya'lu ne, wawun ta kuma ya'u. Yace to waqad asabat bihi usabun, wata jama'a ta kewaye shi. Asalin asaba shine daurewa, asaba ya'sibu, amma sai an kai amfani da kewayewa. La yuhsa adiduhum, ba a iya kididdige adadinsu, yawansu kenan, ko ba karan ba ne? Duk da yake kalma ta adid tana nuhin al-kasra, duk da yake wasu malaman sun lugha sun kace ba a ce adid, sai dai a ce idda, fa iddatun min ayyamin, amma dai kalma ta adid ta zo a larabci, don haka ana iya amfani da ita. Wala yunada mi waliduhum, ba a kiran yaron su. Kamar ma'ana abu ne wanda ba a kiran yaro, ma'ana babban al'amari, ba a damu ma da sai an abin nan ba a damu da yara ba. In abu ya kai abu ai ba a jiran yara, ko ba ka dan ba ne? Yace to faftadartu Qasdahu, sai ni yi gaugawa. Badara yabduru, yayi gaugawa, fa'ala yaf'ulu, nan ko ibtadara ne. Qasdahu, sai ni nufaci inda yake, shine qasdahu, ai nahiyatahu, ɓangaren da yake ko sashi. Qasada yaqsudu ko qasada yaqsidu. Wa tawarrattu wirdahu, tawarrattu sai ni tisgoma, wirdahu matisgashi, in yi ma fassarar zauri ne, ni zo wurin da yake ba da karatu ko yake bayani, an gane ko? Shine wird, wurin da ake shan ruwa, daga wara da yaridu ne. Akwai kuma wancan alwirdu, sai a ce wuridi. Eh, wuridi wai abin da ka saba yi kenan kullum, ka san sai ka sha ruwa ko ka zo ka ɗebo, to shi wanga wuridi na. Warajautu, ya ce sai ni tsammani, an aji da shifa'i, in samu warakata, indahu, a wajensa. Ma'ana nan waraka ta rashin lafiya ta ilimi, ba wancan rashin lafiya ba. Wajada yajidu, shafa yashfi. Walam azal, ban gushe ba, a tanaqalu, ina ta cirata, ina ƙetarawa, fil marakizi, ko a mazaunu. Marakiz, asalin rakaza shine ka abin nan, kafa abu. Rakaza yarkuzu ko rakaza yarkizu, an tabbatar da abu, sai a ce markaz, jam'in shi marakiz. Daga nan an ka samu marakiz. To daga nan ka samu markaza, sai a ce akwai markaza. Ai markaza wuri ne, wurin tabbata kenan. Yace mi? Wa ughdi allakiza walwakiza. Wa ughdi ma'ana in kau da kai, ko ba kaɗan ba ne? Yawwa. In an ka ce ghadiyal makanu, sai a ce yaghda, ghadiya fa'ila kenan. Ghadiyal makanu kathura fihi al-ghada. Wani icce ne da malaman zo da suke fassara shi da kirya. In an ce ghadiyal makanu, ma'ana iccen kirya yayi yawa a wurin shi, shine ghadiya yaghda. Ina fata an fahimce ni. Yawwa. Sannan kuma in an ka ce ghadiyal jamalu ishtaka batnuhu min akli al-ghada, idan raƙumi ya ci iccen gada ya sami shi ciwon ciki, to ana cewa ghadiya. Kuma in an ce ghadiya ar-rajulu atbaqa jafnatayhi ala hadqatayhi, mutun ya rufe idanun shi yayi kibci, hadqatayhi ga sunan, sai yayi kibci, to ana cewa ghadiya ar-rajul. Amma kuma ana cewa ghada yaghdu, an gane ko? Shi ko ba ghadiya yaghda ba, ghada yaghdu ana nufin sakata, mutun yayi shuru, ko kuma ghada yaghdu yayi kibci. Shi yasa ake amfani da shi wani lokaci wajen kauda kai, a sai a ce aghda, ya kauda kanshi. Sai ce mi? Wa ughdiya lakiza, ma'ana in kauda kai. Ku diba mini ughdiya kinnan, shi dai ne a tahammal, in jure, kuma a taghafal, in yi ko oho da allakiza, tunda in kace zaka ketara mutane kuma mutane sun rige ka wajen wani abu ko taro ko wani abin nan, zaka samu matsala, a yi tsuki, wani ma sai ya buge ka. Yace duk da haka in kauda kai da allakiza, mutumin da yake lakiz. Allakzu shine ad-darbu, ko bugu, ko bil jam'i ala sadri, mutun ya bugi gabanka ko. Wal wakzu ad-darbu bil jam'i ala dhiqni, shi ko wakzu a bugi haɓan mutun. Wa qila huwa ad-daf'u, wasun kace shine tunkuda, ma'ana dai mutun ya damka, aljam'u na ana nufin damka hannu, zai jure ma wanda ya buge shi. Ban sani ko mun fahimta ba. Lakaza ala rama sai a ce mi? Yalkuzu. Shi ko wakaza sai a ce mi?
Wakaza.
Fi'ilin shi mudari'i. Wakaza an ka ce. Wakaza sai a ce yakizu. Asalin shi yaukizu ne. Fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Ma'ana da zai jure mu bugun buwa su bu. Yace ila an jalastu tujahahu, sai da ni zamna gaban shi. Ka san wani ya haison shi ga a bashi labari sai ya zo dab da inda aka yi. Eh.
Yace bi haythu, asalin tijahahu wujahahu ne, domin daga alwajhu ne, kamar gaba da gaba, wawun ce ta koma ta'u, kamar yadda an ka ce wa tuqa, asalin shi wuqa ne, daga wiqaya ne, daga tukhama. Tukhama shine kumburi, asalin shi wukhama ne, daga wakhim ne, wa khuma yawkhum. Yace to bi haythu, ko bi haythu, ta yadda amintu, ne amince ma, amina ya amanu kenan, ishtibahahu, ma'ana ishtibahahu kamar wato kamar ka ce rikidewarsa, sai da ni tabbatar da ina ganin shi, shi da kanshi bai iya bace mini, ba wai kamar ban shakka. Amintu ishtibahahu, ne amince ma rikidarsa, ma'ana kada ya zamanto ba shi ba ne, daga nesa ne, abin da ake ce ma kallon kitse ake ma rogo. Yace to fa idza huwa, sai wa gashi ko shaykhuna, malamin su as-saruju ke wanda aka ranganta zuwa ga saruju, la raiba fihi, babu shakka ko game da shi. Akwai raba yaribu ko shakka, yayi shakka. Akwai kuma abin nan raba, ana cewa abin nan ana amfani da shi da ja'alahu shakkan, domin ka ce raba yayi shakka, kuma rabahu ya sashi shakka, ja'alahu abin nan, ko raban labanu fasada, nono ya lalace. Akwai kuma rabahu ya rubuhu, ko ya sukan yi shi, ya bambanta nono da madara. Yace to wala labsa yukhfihi, babu wata rikida, shakka da take ɓoye shi, shine labs, rikitarwa. An gane ko? In an ce labisa yalbasu, fa'ila yaf'alu, ya satuwahi. Akwai labasa yalbisu, ya rikici, sai ka bambanta su. An gane ko? Labisa thawba yalbasu, shi ko labasa alaihi al'amru, ko labasa al'amra alaihi. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Labasa alaihi kenan, labasa alaihi al'amr. Yace fansara, sai yayi yayi daga sara yasri ne kenan yanzu in sara daga abin nan yayi yayi bi mar'ahu, da ganin shi da ni, hammi, bakin ciki na, daga hamma ya hummu. Warfaddat ko katibata ghammi, katibata ghammi, in yau ka fassara zauri, rundunan nan ta bakin ciki na, jam'i ne na kati, wato katiba jam'in shi kata'ib, shi ko ghamma alramma ya ghummu. Ana iya cewa ghamma ya ghummu, yayi bakin ciki lazim, kuma ana cewa ghammahu ya ghummuhu, ahzanahu, ya sashi bakin ciki, ko ba ka dan ba ne? Yawwa. Warfaddat, sai ta yayi, ana cewa daga irfadda ko kamar ka ce wacewa, asalin fi'ilin rafada kuma shi kumi rafada yarfudu ko yarfidu, duk ana fada. Irfaddat sun ka rubuta tafarraqat, sai ta yi yayi ta abin nan, ta yi ɗaiɗaiɗai kenan, tafarraqat ko ta waci. Katibata gammi, rundunan nan ta bakin ciki na ta wace, ta yi ɗaiɗaiɗai. Wahina ra'ani, lokacin da ya ganni, wa basura bi makani, ya fahimci wurin da nake, basura ya basuru, ko ba ka nan ba ne? Qala basurtu bima lam yabsuru bi. Qala, sai ya ci. To ina ganin nan ya kamata a tsaya saboda sabon bayani na za a tashi. Nan ya kamata a dakanta, amma kafin mu karkare karatu, akwai wani da kawo ta tambaya na cewa limami yana jinkirta sallah saboda sai ma'aikata sun zo.
An gane ko? In lokacin sallah ya yi, sai a yi sallah ami a lokaci. An gane ko? Tunda yana daga cikin abubuwan da mafi kyawawan ayyuka, afdalul a'mal da manzara sun ya ce as-salatu fi wali waqtiha. In dai ba kamar ma'aikata ce ba wadda ita ka ma'aikatan su kaɗai ne ke sallah a wurin. Kusa akwai wata ma'aikata wadda misali akwai masallaci cikin ta misali, to ma'aikata nan suke sallah. To ana iya su in an san lokacin da suke yin sallah sai su yi sallah a wannan lokaci. Amma masallaci wanda yake na unguwa a ce kuma sai an jira ma'aikata, kenan kaga wannan bai da ma'ana. Mun gane ko? Kuma masallaci wanda ba a sanya ma lokaci, akwai masallacin da ba a sanya ma lokaci. Wani masallaci ne?
Masjidil Furqan, can Tangaye.
Eh?
Masjidil Furqan, wurin Malam Usman.
Eh, a ba sai ka haɗu ko wurin wa ba.
Black Badar.
Masallacin kasuwa? Masallacin balaguro, to shi kaɗai ne. Za ku iske yanzu kamar ƙauyuka wurin da akwai hanya inda ake tariyan motoci, akwai masallaci a wurin. To nan ba a cewa dole sai an sanya lokaci, don kowa lalura ta kawo shi lokacin nan zai yi sallah. Mun gane ko? To sai a kiyaye. Don haka irin waɗannan abubuwa ma'aikata watakila saboda cikin ma'aikatan waɗanda ake jira akwai mai ɗan ƙoƙarin ya ɗan ba da wani abu, ko ba gane ba. Ko masu kuɗin da suke yin masallaci sai gaske ba a tada sallah sai Alhaji ya hito daga gida. A wannan duk kuskure ne. In lokacin sallah yayi sallah za a yi. To in yana bacci sai a bari ba za a yi sallah ba sai ya kare bacci. An gane ko? Amma in wuri ne wanda an san su ma'aikatan an tsaye da lokaci, ga lokacin da suke yin abin da ake kira repo ake ce mai komi. To shikenan, shi ma tana yawa wanda ke ba su sallah tana yawa mai gadi ne, da shi da su duk tare da ake taya repo sai a yi sallah da wannan lokaci. Mun gane ko? Amma dai masallaci na gari in lokacin sallah yayi an san lokaci a yi sallah, ka a jira waɗansu. Waɗannan dokoki bai dace ba. Kuma liman ana jiran liman. An gane ko? Sai a ba liman kamar minti 5 ko da ya wuce lokacin abin nan. Saboda mutanenmu babu ladabi, idan liman ya ƙara minti 1 tsoki kaka ji, limaman nan sun, malaman nan ba su da harkoki, shi yasa suke wa mutane kaza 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 kaza. Mun gane ko? Shi dai sun shiga ai kuma yan kai sallah ba wani abu za a yi ba, zamani na zai yi shashagi. Kai yanzu mutumin daga iya jiran inda za a bashi kwantara ta duniya a ministar ko a wata ma'aikata, an gane ko? A yi wata 6 ana bata ma lokaci ko shekara 1 kuma ƙarshe ba a baka ba. Ka zo kai ta jiran DG awa 6 awa 7 kullum ya ta wana ka kamar da ake wana ƙwallo, kuma ka yarda da wannan. Amma nan limami dan yayi jinkiri gaban Allah na ake gani mutane minti 5 an ce a jira liman, kuma kai liman sai ka ce to ga lokacin sallah, a ƙara ma liman minti 5. In minti 5 sun ka cika liman bai zo ba, in akwai na'ibi ya ba da sallah, in babu na'ibi ku yi sallah. Ba shi kenan ba, gakka ɗaure mutane ka ce sai ka zo. Shi ko wani in ba shi ya ba da sallah ba ba ta yi ba. Na taɓa ku kisa wani limami, shi in ya zo iske wani na ba da sallah turi shi ke. Da ya iske kana ba da sallah masallacin shi ko raka'a ta huɗu ta sai shi turi, kai kusa mutane. To yanzu da an ka gane dan shi ya taso kawai, yanzu da an tadda iqama lokacin sallah yayi sai a sa dan shi gaba. Ko da ya shigo sai ga dani sai ce kai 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 na, sai koma shi ma bai sallah. Kun san wasu ba addini suke kallo ba, ƴaƴansu suke kallo da ƴan gidansu. Muna gane wannan da ke ko? Kuma waɗannan abubuwan dole sai an yi evitin su. In an ka sa minti 5 in sun cika ko in ka zo kai ma sai ka bi sallah limami, don kakka ɗaure mutane a samu matsala. Muna ganewa mutane suna iya jiran harkokin duniya. Kai daga zuwa ka jirai matar da zaka aure minti 30 a ce tana wanka awa 1 awa 1 da rabi, kuma ba wanka take ba, zaman tana take. Budurwa, kai yi jiran budurwa amma na aikin Allah na baka yi hankuri. A gani kai daga iya jiran mace mace amma baka iya jiran sallah. Shi yasa kuke ganin da yawan mutane wanda ba su da hankuri game da sallah da limami, sai ku iske harkokin su duk Allah na bata su. Sai ka zo kai ta rigima cikin masallaci ka kai ko deje ya maka wulakanci na shekara 10. To sai mi? Kai yanzu akwai mutumin da in lokacin siyasa ya kama za a jiran dan siyasa a yi tsaye bakin hanya tun 9 Sai ƙarfe 1 sai a ce ai bai iso ba, ko ba karan ba ne? Wasu su koma, wasu su tsaya jira, tsaya tsaya jira har la'asa tana yi waran nan kuma bai zuwa. Kai daga ini tsaye kana jiran ɗan adam irinka, ɗan adam irinka, ka ini tun 9 ko 10 har ƙarfe 5 na marici kana jiran shi. Amma sallah ce abba ku iya jiran limamai. Ina ladabi, ina biyayya?
Jiran buru a bulan jari ma da sai mutum ya awa.
Eh, a'a, shi buru ka san tuwo na halaka aka gudu. Mun gane ko? Don haka bai dace a ce a duniya muna iya hankuri ba, amma a sha'anin addini, saboda malamai ba sa magana, malamai ba sa son su abin nan, sai kaga wani shi na ganin abin nan. Sallah kuma ya an kai azhar minti 7, 8, sai ga mutane suna ta tsoki. Amma sallah sun yi son a yi musu shaf shaf express, nan da nan a yi a ƙare. Don haka irin shi yasa kullum ana ta harkokin ba su gyaruwa. Da kaga mai irin wannan kuma duk mai matsawa a yi sallah da gaugawa, wallahi in harkoki sun ka lalace ya fi kowa dogon ruku'i. Allah, sai ka ga yanzu in maliman ya ƙare sallah, sai ka ga ya koma gehe da tabzaha tun az-zuhur sai la'asar, yana nan bai gusa wa masallaci, harkoki sun tsaya. Mallan ai muna roƙon Allah, amma Allah ya ce wa idza an amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi, ko ba ka nan ba ne? Can cikin Isra ya ce wa idza massahu sharru kana ya'usa, can kuma cikin Fusa ya ce wa idza massahu sharru fa dhu du'a'in 'arid. Ya ta dogo addu'a, ita tambaya mallan wai wani lokutan nan da an ka ce ana abin nan da askarkin da ake sabrin ka masa addu'a su wala haulin nan da istighfari da salatin annabi, shi dai a faɗa mai sulusul akhir min al-layl. Mallan wai yaushe na sulusul akhir min al-layl yake farawa? A gaya mai, kuma duniya ce kawai zai nema. Ina fata na fahimta ta. To don haka in kana da hankali, shedan yana sa maka hankuri wajen sabon Allah, amma wajen aikin Allah sai ya sama rashin hankuri. To halaka ce a wannan wuri. Ina fata ana fahimta ta. Ya kamata ka kwatanta, ko da baka yi irin wancan na duniya ba, to ka kwatanta game da al'amarin mi, game da al'amarin lahirarka. Yadda kake iya hankuri in ka je ma'aikata, DJ ya ta baka lokuta daban-daban, ka yi haƙuri, kuma ƙarshe ma ba a baka abin. Yadda za ka je wajen neman aure, ka yi shekara 3, ka sa dukiyarka, ka biya ma mace karatu, ka yi ta jiranta ta ga dama ta yi to, wata rana ba ta yi towa, kuma ƙarshe kuma zo ɗauka a ba wani. Kaga duk ka yi hasarar dukiyarka, ka yi hasarar lokacinka, ka yi hasarar komi naka. Caca, babba irin caca. To amma yanzu aikin Allah, inda ka natsu, wallahi in kana natsuwa ga aikin Allah, Allah ba zai bari a cuce ka ba, Allah ba zai bari a yi maka wulakanci ba. Ba wata kuna zuwa masallaci kuna zagin malamai, kuna cin mutuncin malamai, kuna tsakin malamai, dole ka tayi mace ta yi maka wulakanci, dole ka tayi DJ maka wulakanci, dole ka tayi dan siyasa maka wulakanci. Domin nan baka tsaya kai na Allah da kyau ba, baka mutumta Allah ba. Kaga mutum ya zo da sutura masallaci shara-shara, tsohuwar sutura, kullun mai dauda mai wari, amma inda shi ganin dan adam DJ ko minister sai an yi wanka, an sa shadda, an sa turare. Yanzu kenan kai tsayuwarka gaban DJ ta hai tsayuwarka gaban Allah, tsayuwarka gaban minister ta hai tsayuwarka gaban Allah. In za ka wajen budurwa sai ka yi wanka, ka kure a daka, abin da ke cewa ka yi sa turare, ka dibi kanka cikin madubi. Amma rigar da kaka zuwa sallar asuba sai ai wata biyu baka wanke ta ba. Mi ka ɗauke Ubangiji? Ya za yi Allah ya gyara maka harkokinka kana irin wannan tabargaza? Kuma ka zo ka iske wani ma ta ya rigai ka. Wani yake bani labari dalilin da yasa ya daina zuwa wajen hira, ya haramta ma kanshi, ba kanshi lahiya. An gane ko? Wata rana ne ya yi wanka, ya sa takalmi, ya shirya, ya komi. To ina ganin abin da ban manta ba, kun san da inda mana ta zo ana yin kwabin laka ko sai a barta a sa mata haki sai gobe da sahi. To ya yi wanka, ya balka, irin wannan takalmi da ake ce ma balka, takalmin fata, irin waɗannan masu tsada yasa. Yana ta gaugawa ya je. To ashe matsalar da take faruwa, saboda tsananin bai son hisaba mata appointment da time, yana son ya zo cikin time. Ashe da takalmin barka na yi wanka, kuma kun san su yanka wanka da su shikenan sun lalace, ta mukewa su. Kuma ko da ya zo sai iske wani ya rige shi, an kawo mai wulakanci yadda ya ce to da nan da ya gane dai hasarar ta yawa, sai haramta maka ni. Shi ko wani dashi wajen abin nan hira, ya sa TC hori, an yi mai TC complaint, TC hori, ya sa takalmi horo za a tahiya ko takalmi sule baka kina. Shi da yana tsakar tahiya yana jin daɗi, hankalin shi na can shakai. Ashe an yi kwabin laka, ko da ya zo sai ka da kafa ta kundum, sai kafa ta shige da sule. Dan nan sai ya rasa gaba zai yi ko baya, shin tsine mai kwabin laka zai yi ko mi zai yi? Hasara ta yi yawa.
In baka respectan abubuwan Allah, wallahi Allah sai ya tarwatsa ka, ya wulaƙanta ka. Amma in kana kiyaye sallarka, ku diba bincike Turawa suka yi, an gano mutanen da suka fi kowa natsuwa a duniya su ne masu tsaya su yi sallah a lokacin ta. Turawa sun kai wannan bincike. Duk mutumin da ke kiyaye sallah ya tsaya yi ta da kyau, sai ka gani yana cikin natsuwa. Amma dan buga buga, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan ka mai da Allah abin wasa. Wallahi duk wanda bai tsaya shi sallah mai kyau ba, shi ba natsuwa, kuma sai Allah ya tarwatsa al'amuranka. Duniyan ma da kake nema ba za ka samu ba. Amma masu tsaya su yi, ga Allah ya sanya musu albarka. Dan haka dan Allah wannan kira ne, ba wai wani ya yi muna wani abu a masallaci ko wani abu ba. Mu limanci inda ana saba da shi mun saba da shi, ko ba ka nan ba ne? Kuma abin da muka gani a limanci ba, mun yi limanci a wurare daban-daban, amma wannan baya tada mu da hankali. An gane ko? Aikin Allah ne, in ka mutumta Allah don kanka, in baka mu wannan kuma ba don kaina nake yi ba, saboda limamai ai miliyoyi ne a duniya, ko ba haka nan ba ne? Amma dan Allah mutane a samu ladabi game da sallah, kuma a tsaya a yi mai kyau. In kana yin sallah mai kyau sai Allah ya taimake ka. Kuma a samu ladabi ga waɗanda suke aikin addinin nan. Galibin malaman da suke ba da sallah ba biyan su ake yi ba. An gane ko? Mutum ne yake ɗaukan makai ne zai yi aikin nan. An gane ko? To don haka minti 2 minti, kuma kowa na da uzuri a duniya. Shi matsalar shi limami in bai zo ba an sani, amma kai in baka zo ba ba a sani ba. Ina fata kuna fahimta ta. To shi yasa ka ganin kullum ana ganin lahin limami, saboda shi in babu shi nan an san babu shi. Amma su kuma mamu in ka yi wata 6 ma baka zo, in ba wanda ya san ka ba, ma wani bai wasan ka zo ko baka zo ba. To shi yasa mutane in ba ku yi ma limammai uzuri akwai matsala. Kowa ana kai ba limammai ba, kowa ana mishi uzuri a rayuwa. Mutumin da bai yi ma mutane uzuri, duk duniya babu wanda zai iya rayuwa tare da shi. Ka rinka yi ma mutane uzuri yadda kake son a karɓi uzurin ka, ka rinka karɓar uzurin mutane. Matakka, ɗanka, abokin harkarka, ka rinka. Kuma wallahi in kana karɓar uzurin mutane sai ka gane mai ƙarya da mai gaskiya. Saboda wanda ke da gaskiya in ya baka uzuri yana da wahala ya sake baka wani uzuri. Amma wanda an makaryaci ko mai kasala kullum sai ya kirkiro wani uzuri ya baka. Kaga nan daga nan za ka gane mai gaskiya da makaryaci. To wani shi bai karɓar uzuri. To in ka ce baka karɓar uzuri, to a rayuwa ban san mutumin da zai iya rayuwa da kai ko ɗuri ba. Saboda babu wanda yake da iko akan komai yayi komai a lokacin da ke so in ba Allah ba. To ran da duk mutum ya samu uzuri kace baka karɓa ba, to daga nan kun fara samun matsala da kai da shi. Dan mai hankali bai mu'amala ya ci gaba da mu'amalar mutumin da bai karɓa uzurin shi, bai yiwa. Ka kamar abin nan mutum kullun, mu nan yanzu mun saba da mutum kullun ya baya maka, kaga wanda ga baka kullun, radda bai baka ba kai mai addu'a. Babu mai son yana basuwa a ce bai ba da ba sai an bashi, babu mai son haka nan. Mutumin da yake maka alheri, mutumin da yake sauƙaƙa maka al'amura, wata rana ka zo cewa da kai haƙuri, ka yadda da cewa rayuwa tana iya canzawa. In banza ne kai makanka ba sai ka zo yin shi ba. Shin haza matarka ba ka yi mata uzuri kullum ka ce dai komai sai ka iske shi 100%, shi yasa sakin aure yayi yawa. Kullum sai ka iske mace ka tana lahiya ka ce dole in ka nemi matarka dole sai ka same ta da lahiya. Kai akwai ran da mutum ba lahiya ce jiki abai da ba, jikin nashi ne bai da natsuwa. Amma kai sai ka ce matarka ta yi maka uzuri, ita in tana da buƙatar ka tana iya uzuri, amma kai baka yi mata uzuri. To kai a kaka rayuwa za ta taya. Ko ka zo ka ce a in ka ba da kuɗin abinci kullun sai ka iske an yi abinci. Ai ya ba da kuɗin abinci, to yi gidansu tun da ya ba da kuɗi. Wa ya gaya maka in ka bata kuɗin abinci ka bata lahiya da za ta yi abincin? Ko kai ka ba da lahiya? Ko uzuri bai iya zakkowa, shi kai na uzuri ga iya zo ma, amma ita uzuri bai iya zo mata. Ɗanka uzuri bai iya zo mai, ɗalibinka uzuri bai iya zo mai, malaminka uzuri bai iya zo mai. A rayuwa babu uzuri, ya za a yi rayuwa ta tafi? Dan mi duk wanda bai karɓar uzurin ka ka zuri mai. Mai kuɗi kana ba ni kaya in je kullum a samu riba, da an ka samu matsala ka ce kai baka sani ba, baka sani ba. Ko ba ma asara an ka samu ba, ragi an ka samu, da ana samun kaza yau ba a samu kaza ba, wai ya an kai hakan ga. To irin waɗannan mutane sai kai hattara da su. Kowa ana son ya rinka karɓar uzurin mutane saboda rayuwa haka take gudana. Shi Allah shi yake iya yin komai, amma wani wallahi in ya shekara 40 yana baka kaya kullum ana cin riba, wallahi an ka samu matsala cewa zai cuta ta yana kai. Bai yarda da cewa asara ce ta zo, saboda shi bai san asara ba, kullum riba ya sani. Alif ja kullum sama kake, kuma kan ake cewa. Da Allah mu zamanto muna fahimtar rayuwa. Ita rayuwa kuskure, kowa yana kuskure. In ka ce duk mutane in sun kai kuskure zaka buɗa musu wuta, to kai ma sai buɗa maka wuta in kai kuskure. Sai ka ji babu daɗi ka ce a raga maka, dan me za a raga ma? Kai raga ma mutane kai? Ba ka raga mutane, to kai ma abu ka buɗa maka wuta mana.
Rayuwa ana yin kuskure, rayuwa dan adam ajizi na, yana iya kasawa, tara yake bai kai gun in ji malam Bahaushe, ko ba ka nan ba ne? Eh, abubuwa suna iya zuwa na rayuwa. To in kana daga ma mutane kafa, sai a daga ma kafa. Amma wallahi in ka zan baka daga mutane kafa, wallahi ba mai daga ma kafa, wuta za ka sha, don kowa ya iya. Eh, kowa ya iya. In cin mutunci na kai, wallahi akwai wanda sun yi ka cin mutunci. In rashin ragowa ne, akwai wanda sun fi ka. Duk abin da kaka ji duniya, wallahi ba kai kaɗai na ba, ko ba ka nan ba ne? Donald Trump yana ji da izgili da hayaniya ko? To akwai yaro suna ne Kim Jong Un, shi ma yana jira a taba shi, a taba shi mana. Ina duniya duk bala'in da kaka ji duniya, wallahi akwai wanda sun fi ka jin shi. Shi sa don Allah mu rinka raguwa, mu rinka uzuri, mu rinka fahimtar rayuwa. Kuskure, kowa yana iya yin kuskure, an gane ko? Uzuri yana iya zo ma kowa. Wannan shine fahimtar rayuwa. Sai kaga mutane in kana karɓar uzurin su, kullum suna jin daɗin mu'amala da kai. Amma da an san kai baka karɓar uzurin mutane, to wallahi duk wanda ka ga mu'amala da kai, ko dai bai san ka ba, kuku ta kama mai dole. Wannan shine. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Sati mai zuwa, na san dai yau 20 da nawa ga wata? Da biyar na musulunci ko? To kenan sati mai zuwa ya kai kusan 2 kenan ko 3 ga wata, tunda in yayi 29 kenan sai ya kai 3. To sati guda ko akwai saura ta ciwa-ciwar sallah kenan, sai mu daure sai a zo a ƙare muƙama, a san in Allah ya kaddara mu da cikin masu rayuwa, in mun ƙare yanzu sabon samfari na za a ɗauka. Waɗancan mukamomi da ba a saurara ba, da ba a yi musu karatu irin mai tsari ba, da kuma Muqamatul Hamazani, sai a ɗauko su, sai a rinka ɗaukar su kaɗan kaɗan ana bayani, insha Allah ana ganewa da su waɗancan sauran littattafai da muke yi. Ina fata an fahimci ni. Muna son ne a yi karatu mai tsari, mai tsafta, mai fa'ida, ba gaugawa muke son mu yi ba. Waɗancan kuma mukamat kan arama an samu su ko 20 da nawa ne aka samu?
Wanda zai lalace.
Eh?
Memory ya lalace.
Duka ba a samu ba. Shi can Malam Ibrahim ba a samu wajen shi ba?
Ba a samu.
Babu a cikin kwamfuta sai ba a rasa.
Wanda dai wani wurin Malam Isa. Ko gobe. A wurin Aminu.
A karɓe su, a rage musu nauyi, a ɗora su mai intanet. Duk da yake karatun da an kai musu wancan lokaci akwai gaugawa, amma bai hana a amfana da su. Muna ganewa ko? In yaso kuma in Allah ba mu tsawon rayuwa, sai a yi musu karatu irin wancan, kaɗan kaɗan, wanda ana bi ana ganewa. Muna fatan Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara. Allah ya gafarta muna, ya gafarta mu dukkan musulmi, ya sanya aljannar firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da mu da ku. Allah ya gafarta mu dukkan musulmi. Allah ya samu kyakkyawan karko. Ina ganin nan ya kamata in ja burki. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.